Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Amma kamar kowane lokaci, da farko bari mu fara da karanto muhimman kanansu, inda a cikin labaran namu yau mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya bayyana aniyarsa ta tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Haka kuma 'yan bindiga sun kashe mutane da dama a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Kanam. Za kuma ku ji cewa 'yan bindiga sun sake sakin bidiyon fasinjojin jirgin ƙasan da suka sace. A ɓangaren labarin ƙetare, za a je zagaye na biyu a zaɓen shugaban Faransa, inda a ɓangaren labarin wasanni ko an kusa baiwa hammata iska tsakanin masu horar da AS Roma da kuma Salernitana. To kuma kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana aniyarsa ta tsaya takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Osinbajo ya bayyana takarar tasa ce a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter. A cikin sanarwar tasa, Osinbajo ya wasa kansa da cewar ya shafe shekaru 7 da suka gabata yana jagorantar Najeriya tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda suke fuskantar ƙalubale iri-iri da su ne mafiya sarƙaƙiya a tarihin ƙasar. To amma hakan ba zai hana su ci gaba da aiwatar da aniyar su ta tabbatar da tsaro, bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ababen more rayuwa ga 'yan Najeriya ba. Kafin bayyana aniyar tasa dai, sai da farfesan ya fara gana da wasu gwamnonin jam'iyyar su ta APC a ƙarshen mako. Mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya shine na baya-bayan nan da ya bayyana aniyarsa ta tsaya takarar kujerar shugabancin ƙasa baya ga ministan sufuri Rotimi Amaechi da ya fito daga yankin kudu maso kudancin Najeriya. Rahotanni daga wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Kanam na jihar Plateau na nuni da cewa mahara sun kashe mutane da dama a ƙauyukan da ke yankin. Waɗansu mazauna yankin da suka zanta wa manema labarai sun bayyana cewa 'yan bindigar ɗauke da muggan makamai sun shiga ƙauyukan ne da tsakar ranar Lahadi, inda suka kashe mutane a ƙauyuka da dama. Wani basaraken gargajiya a yankin ya shaida manema labarai cewa tuni aka gano gawar mutane 54 a ƙauyen Kukawa da kuma gawar mutum 34 a ƙauyen Gyambau. Ya ƙara da cewa an kashe mutum 31 a wasu ƙauyuka biyu. Kana an kashe 'yan ƙato da gora aƙalla 16 a ƙauyen Shuwaka. Bayanai sun nuna cewa cikin waɗanda aka kashe har da ƙananan yara da matasa. Kazalika a rahoto cewa maharan sun ƙona shaguna da gidaje da dama. Shugaban ƙaramar hukumar ta Kanam, Ɗayyabu Yusuf Garga, ya shaida manema labarai cewa ya zuwa yanzu an yi jana'izar mutane 25, yayin da jami'an tsaro suka buƙaci a ƙaro musu dakaru don tunkarar 'yan bindigar. An rawaito cewa taron kabilar Ndize Igbo mazauna ƙasar waje da na Igbo Delegate Assembly, wato IDA a taƙaice, ya tashi ne da shawarar goya ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige baya cikin masu neman kujerar shugabancin ƙasa a shekarar 2023. Kamar yadda ya zo a cikin wata sanarwa ranar Asabar daga ofishin watsa labaran Ngige, IDA ɗin ta buƙaci ministan da ya dakata daga neman shawarwari ya bi sahun masu neman babban mukamin siyasar ƙasar. IDA dai na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin siyasa mabambanta da ke nemar wa 'yan siyasa goyon baya gabanin babban zaɓen da ke tunkaro ƙasa a shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar Chief Chai Nwogu, wanda ya sanar da hakan bayan wani taron su na ranar Asabar, ya ce duba da yanayin lamura na Ngige ya nuna dacewarsa a shugabanci, kuma idan 'yan Najeriya suka yanke hukuncin zaɓen ɗan ƙabilar Ibo ya jagorance su, to Ngige ne zai zamo jagoran. 'Yan bindigar da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasan da suka tare tsakanin Abuja zuwa Kaduna sun sake sakin wani faifan bidiyo mai ɗauke da fasinjojin suna roƙon gwamnati da ta biya musu buƙata domin kuɓutar da su. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jawabi a bidiyon mai ɗauke da 'yan bindigar da ke rataye da makamai a bayan fasinjojin ta bayyana kanta a matsayin ɗalibar jami'ar jihar Kaduna, inda ta buƙaci a taimaka wajen ceto su. Wata kuma ta bayyana kanta a matsayin Gladys Tony, wanda take aiki a ma'aikatar tsaro, yayin da wasu kuma suke zazzaune a ƙasa, wasu kuma a kwance. A cikin bidiyon farko da suka saki dai, 'yan bindiga sun yi barazanar kashe dukkanin mutanen da ke tare a hannunsu idan gwamnatin Najeriya ta kasa biya musu bukatunsu waɗanda suka ce ta san da su.
Gwamnatin tarayya ta zargi ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU da son kai game da yajin aikin da ta tafi. Karamin ministan ilimi Mr. Emeka Nwajiuba, wanda ya bayyana haka a yayin zantawa shi da manema labarai, ya kuma ceki haɗakar kwamitin ɗaukar mataki wato JAC a taƙaice na ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da ta ma'aikatan da ba malamai ba wato NASU da sauransu na tafiya yajin aikin da su ma suka yi. A ranar Juma'a ne dai JAC ɗin ta ƙara daɗa yajin aikin nata na tsawon wasu makonni 2. ASUU kuma, wacce ta fara nata a ranar 14 ga watan Fabrairu, ta zargi gwamnati da rashin mai da hankali wajen biyan kuɗaɗen alawus ɗin malamai da sauransu. Nwajiuba ya ce gwamnati ba ta da kuɗin da za ta cika buƙatun ƙungiyoyin lokaci ɗaya, duba da yadda kasuwar mai take a ƙasar. Har wa yau ministan ya kuma kare hukuncin gwamnatin tarayya na ƙara samar da wasu jami'o'in, yana mai cewa hakan na cikin ƙoƙarin samar da ƙarin damarmakin shiga jami'a. Lokacin da yake martani kan zargin Nwajiuba, shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ya ƙalubalanci batun cewa gwamnati ba ta da kuɗi. Ta yaya za yi a cewarsa ana samun kuɗin biyan kuɗaɗen makarantar da ke ƙetare a kowace shekara, amma ba a da naira biliyan 200 da za a iya amfani da shi a gida? Osodeke ya ƙara da cewa ƙoƙarin gwamnati da mabiyanta shine rusa makarantun gaba da sakandaren ƙasar domin a tilasta wa kowane ɗan Najeriya zuwa makarantar kuɗi. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda shugaba Emmanuel Macron na Faransa da abokiyar hamayyarsa Marine Le Pen sun fara gangamin yaƙin neman zaɓe zagaye na biyu bayan da aka kasa samun wanda ya lashe zaɓen a zagayen farko. Shugaba Macron da ya samu kaso 28.1 cikin 100 na ƙuri'un, yayin da ita kuma Marine ta samu kaso 23.1, sai mai biye musu baya Jean Luc wanda ya samu kaso 22. Za a gudanar da zaɓen ne a ranar 24 ga watan Afrilun da muke ciki. Tun bayan ayyana sakamakon zaɓen zagaye na farko dai, sauran 'yan takarar tuni suka miƙa wuya. Dukkansu dai in banda Eric Zemmour sun buƙaci magoya bayansu su zaɓi Macron don hana Marine mai ra'ayin riƙau ɗarewa kujerar. Yayin yaƙin neman zaɓe dai, Macron ya fi mai da hankali akan manufofin Faransa a ƙasashen waje, musamman yaƙin Rasha da Ukraine. Ita kuwa Marine ta fi mai da hankali ne akan harkokin cikin gidan ƙasar, musamman tsadar kayayyaki, wacce masu zaɓe suka ce ita ce babbar matsalar su. To sai kuma fagen wasanni, inda kocin AS Roma Jose Mourinho ya nemi afuwar ƙungiyar Salernitana biyo bayan tsokana da kuma bakar maganar da mataimakinsa ya faɗa a 'yan ƙungiya a ranar Lahadi yayin karawarsu ta ranar Asabar a gasar Serie A. Roma ta doke Salernitana da kwallaye 2-1, abin da ya sanya ƙungiyar ci gaba da dakon teburin gasar. Bayan wasan ne kuma ɗaya daga cikin masu taimakawa Mourinho wajen horaswa Salvatore Foti ya yi tattaki zuwa gaban kocin Salernitana David Nicola, yana mai faɗa cewar saura kiris a yi fatali da su daga gasar Serie A su koma ta ba. Abin da ya sanya kocin da ya sha kayi ƙoƙarin yi wa mataimakin na Mourinho kulli ko dukan tsugunna ka doya, inda aka yi gaggawar shiga tsakani. Yanzu haka dai Salernitana maki 16 kacal gare ta bayan buga wasanni 30 a gasar Serie A, abin da yasa take matsayin ta ƙarshe yayin da ya rage wasanni 8 a ƙarƙare kakar wasa ta bana. A gefe guda kuma RB Leipzig na shirin yi wa Manchester United yankan baya kan zawarcin mai horar da ƙungiyar Ajax Erik ten Hag na zama sabon kocin ta. Jaridar ESPN ta rahoto cewa dan wasan Borussia Dortmund Erling Haaland ya yi fatali da buƙatar sa da Manchester United ke yi, saboda ɗan ƙasar ta Norway yana ganin tsarin wasan ƙungiyar bai dace da burinsa ba. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mai salama da ku, kada kuma ta za ku yi ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkansu @UnityFMTV. A madadin kwa da kwa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ni Nasiba da Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.